Rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin shirin, ko in ce sannan mu da saduwa a cikin shirin namu na farko na Yau da Gobe, wanda zai inga zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ku daga nan a tashar mu ta New Africa, wato tashar Afirka wacce take yi da harshen Hausa. Tare da ni, ko in ce shiri ne wanda zai inga zo muku kai, ko in ce shiri ne wanda zai inga zaɓo zakwakurai wanda suka ga yau suka ga gobe a kan harkar rayuwarsa, don mu tattauna da su akan abubuwan da suka gani na gwagwarmaya da kuma ƙalubale har suka samu ci gaba a cikin shirin nasu, a cikin karatuttukansu ko kuma a cikin abubuwansu da suke yi na alkhairi. Yau ma a cikin shirin namu akwai ɗaya daga cikin zakwakuran ɗalibai wanda suke karatu a nan jami'ar Sudan, wato Malam Ammar. So, assalamu alaikum, Malam Ammar.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, Malam Ammar, kamar yadda aka ce shiri ne wanda zai inga tattaunawa dangane da zakwakuran ɗalibai wanda dattijai wanda suka ga yau suka ga gobe, wanda kamar yadda ka gani ita tashar New Africa ko da yaushe so take ta zamanto ɗaya tamkar da goma a wajen fitar da wasu zakwakuran shirye-shirye wanda za ta inga yi wa masu kallonta domin su zamanto sun samu ilimi, ilimantuwa ko kuma ganuwa da kuma sauransu. To Malam Ammar, a cikin shirin namu an ce na Yau da Gobe, kuma mun yi tallansa ne na ɗalibai wanda suke, ko in ce wanda suka ga yau suka ga gobe. Mai sauraron mu, ko in ce masu kallon mu yanzu suna nan suna so su ji wannan wani irin mutum ne aka ɗauko shi aka sa shi, kuma an ce Yau da Gobe. To Malam Ammar, za ku mu ji kaɗan daga cikin sunanka da kuma a tarihin rayuwarka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko sunana Ammar Umar Adam.
Na'am.
An haife ni a jihar Zamfara shekara ta 92. Amma daga nan mun tashi mun koma Kaduna gaba ɗaya da zama. Yanzu haka zan iya ce ma a Kaduna dai muke zaune.
Kun koma Kaduna A Zamfara aka haife ka?
Eh, an haife ni a Zamfara.
A wani local government kenan?
Gusau.
Gusau.
Eh.
Na'am. Yanzu kana Kaduna wace unguwa kenan?
Muna Kaduna, Unguwar Rimi.
Unguwar Rimi. To Malam Ammar, ko za ka iya gaya mana a Zamfara kai matakin karatun ka na farko, ko kuma a sai da ka zo Kaduna?
Lala, tun ina ƙarami dai muka bar Gusau.
Awo, tun kana ƙarami kenan.
So gaba ɗaya karatu na a Kaduna ne shi.
A Kaduna ke kenan. To Malam Ammar, duk da cewa dai zaka ga shekaru sun yi yawa kamar da ake ganin ka yanzu masha Allah, ko zaka iya tunawa da firamare, ko in ce matakin karatun ka na farko da kai?
Eh, zan iya tunawa.
Na'am.
Na iya tuna na yi nursery ɗina a wata makaranta da ake ce ma Duniya Nursery and Primary School.
Duniya Nursery and Primary School.
Amma dai gaskiya ba zan iya hasaso shekarar ba.
Shekarun da ka gama ba.
Amma primary na yi wata makaranta da ake ce ma Kaduna Polytechnic Staff School. Wanda na gama ta a shekara ta 2005.
Shekara 2005.
Eh, 2005 kenan.
2005 kenan.
Daga nan kuma na yi junior secondary school ɗina wata makaranta da ake ce ma Clara Secondary School.
Kilara.
Secondary School.
Ita ma duk a jihar Kaduna kenan.
A jihar Kaduna. Daga ƙarshe kuma na je wata makaranta da ake ce ma Almanar Academy. Wadda na yi SS1 zuwa 3.
Zuwa 3 kenan. Anan ka zana WAEC ko NECO kenan?
A'a, ba nan na yi WAEC da NECO.
Ba anan kai ba kenan.
Ka san tsarin Najeriya, mutum ya gama secondary school a can ya yi WAEC.
Gaskiya ne.
Na yi WAEC ɗina a wata makaranta da ake ce ma Umar bin Khattab.
Umar bin Khattab.
A shekara ta 2011. 2011.
To mai sauraron mu da mai kallon mu da ya ji ka ce Umar bin Khattab, la'alla zai ɗauka kamar makaranta ce ta Arabiya da ka zana shahadar ta yan bayu, ko kuma a makaranta ce wacce kai NECO ɗin ko WAEC ɗin.
Eh, makaranta ce boko da Arabiya ce.
Boko da Arabiya ce.
So sai aka sa mata wannan sunan.
Umar bin Khattab.
Aiwa.
Masha Allah, shekara ta nawa kenan?
Shekara ta 2011.
To Malam Ammar, ga ka ne yanzu ka zama ɗalibi na jami'a, ko ma in ce ka gama ɗalibi na jami'a, inda ba mu san me ka karanta ba, ba mu san ya aka yi ka zo wannan ƙasar Sudan ba, ta wace wasu ka zo ƙasar Sudan?
Eh to, na zo bayan na gama wannan secondary school ɗina, kamar yadda ka sani Najeriya akwai matakin JAMB da waye da waye.
Na'am, da first UM.
Yawwa, to na tafi wata makaranta da ake ce ma SBRS, School of Basic and Remedial Studies, wadda take nan Funtuwa. Shekara ta 2011-12 kenan. To daga nan bayan na gama ta, cikin ikon Allah sai na samu admission a Sudan.
Na IUA.
Eh, International University of Africa. Jami'ar ƙasa da ƙasa. Sashen engineering.
A kenan injiniya ne ke malam.
Injiniya ne.
Masha Allah.
Aiwa.
To injiniya din akwai daban-daban, za ga injiniya akan karfuna, injiniya akan zane, injiniya akan sadarwa, ko kuma kai wani irin akan zane kai ne, Malam Ammar ko?
A'a, na yi akan sadarwa ne. Injiniyancin gaba ɗaya zan iya ce ma ya kasu kusan kashi biyar.
Wajen kashi biyar ko?
Eh, akwai ɓangaren electrical, wato wutar lantarki kenan. Akwai ɓangaren mechanical, duk harkokin inji da sauransu. Akwai ɓangaren civil, wanda shi zan iya ce ma harkokin gini haka. Sannan akwai architecture, kamar yadda ka faɗa, shine zane-zanen gidaje. Da ƙarshe kuma akwai chemical. Chemical shi kuma in za a haɗa su bom dai da sauransu haka.
In za a haɗa su bom da su kuma kenan su suke karantar kenan.
Su Anything chemical.
Ya su suke karanta kenan chemical.
Eh.
To Malam Ammar, lokacin da ka zo ƙasar nan ta Sudan, ko kuma tun kana yaro za ga akwai wani abu da yaro yake sa a zuciyarsa, me kake so ka zama? Ya ce ɗan jarida. Me kake so ka zama? Ya ce likita. Me kake so ka zama? Lauya. To ko a gida daman kana da wannan burin naka na zamantowa ka zamanto dan, ko in ce ka zamanto engineering akan sadarwa?
Eh, bil haƙiƙa tun ina secondary school na so dai in karanta kwamfuta, saboda na ga kwamfutan duk wani abu ya ɗan yi ba a gane ba a mun magana sai in taɓa. Daga baya kuma sai na ji ina jin sha'awar engineering. Engineering ɗin ma na wutar lantarki, ba na sadarwa ba. Amma kaga cikin ikon Allah kuma sadarwa ce na yi, ba wannan ɗin ba.
Kenan Malam Ammar, in mun ko in ce in mun yi nazari kenan, yanzu ba iya engineering kai ba, har da injiniyan kwamfuta ma duk ka haɗa biyu kenan.
Eh to, a taƙaice dai zan iya ce ma kusan guda uku na haɗa.
Guda uku ka haɗa kenan.
Eh, na yi a ɓangaren electrical, wato wutar lantarki.
Masha Allah.
Sannan akwai shi sadarwar wanda shine asalin course ɗin nawa. Da ƙarshe kuma kwamfutan, irin haka haka dai, ba can ba.
To Malam Ammar, sai ka tsorata mai sauraro, ya ji ka ce kuma ka karanci engineering a Jami'ar Ifriqiya, zai iya ɗaukar gaba ɗaya wannan kusa-kusan da ka faɗa duk ka koye su ne a Jami'ar Ifriqiya, ko kuma tun kana Najeriya ka iya wayannan kusa-kusan kafin ka zo?
A to, a gaskiya guda ɗaya ne dai na yi, guda biyu zan iya cewa na yi a Sudan.
A Sudan kenan.
Shi harkar electrical, akwai wani mai gidana da na ga yana yawan aikin, sai na ji sha'awa, tun da tun gida ina da sha'awa.
Na'am, a gida ka ji sha'awa ko a Sudan?
A gida tun farko nake da sha'awan in yi harkar wutar lantarki. To da na zo nan sai Allah ya sa na haɗu da wani bawan Allah daga Congo ne. Na ga dai yana irin harkar ya fita waje ya aiki masallatai dai sama wuri wuta haka dai, electrical. To sai na yi joining ɗin shi kawai. To da na yi joining ɗin shi, cikin ikon Allah kuma sai aka yi nasara. Don yanzu zan iya cewa mun yi wayarin masallaci, sabon masallaci ne aka gida, ni da shi muka sa ma masallacin wuta, ba ina nufin wutan gobara, wutar lantarki.
Mai sauraro ya gane, wutar lantarki kusa masa. To Malam Ammar, dangane da kayi engineering a gida, kai engineering a ƙasar Sudan ba ɗaya yake da engineering Najeriya ba. Tunda aka duba za ga engineering Najeriya ana yin sa ne da Turanci, ko mai da ma da Turanci. To Malam Ammar, ya ka ji lokacin da zaka koyi engineering da Larabci?
Wallahi da farko na ɗan tsorata.
Da farko kenan.
Na tsorata saboda da muka fara shiga aji aka ce za mu yi physics. Da malamin ya zo na ga ya rubuta fiziya. Fiziyatul amma. To sai na ɗauka a'a, topic ɗin ne zai rubuta da Larabci, amma sauran abun Turanci.
sauran bayanan a Turanci.
To kawai sai na ga ya fara wani alfiziya hiya waye waye, sai na ce wallahi na shiga uku.
Wataƙila ya kawo irin tarjamar ta kenan.
Of course. Eh, haka haka. To ba physics ba kawai, da calculus da chemistry duk Larabci aka yi.
Duk da Larabci.
Wallahi duk Larabci.
To Malam Ammar, baka taɓa samun wani cin karo ko kuma wani ƙalubale ba, tunda ba iya larabci, ko in ce tunda ba da Larabcin nan tun farko, tun daga matakin primary har secondary ake ma ba, baka taɓa samun wani abu na cin karo a karatun ka na jami'a ba?
Ai shi yasa na ce ma na ɗan ma tsorata daga farko. Ina cewa in je ma'ahadin lugha, amma sai daga baya na gano ai a ajin ma darajiya ce ake.
Ba ma Larabcin ba.
Ba fusha ba.
To kaga ba zai ga zamanto ka je ka ɓata shekara ɗaya ba koyon fusa, kuma ya zamanto a nan daraja za a yi maka.
Tabbas, dalilin haka kawai na ce gara in jona. Amma karatun namu sai ya zama akwai ɗan wahala, kamar muna za a ba mu Larabcin sai mun je mu yi translating ɗin shi zuwa Turanci sai mu karanta. To babban matsalan ma kai Malam Ahmad, jarabawan da Larabci ake kawa.
To ya ta kasance to kenan?
Wallahi ba abin da mutum zai sai dai ya haɗa duka biyu. In ka karanta Turancin, ka karanta Larabci. Ka haɗa duka biyu.
Kamar ya kenan? Mai kallo zai so ya ji bayanin kenan.
Ina nufin kamar yadda na baka misali fiziya haka da definition da komai da komai Larabci, sai in ɗauki wannan Larabcin Yawwa, in mai da shi Turanci.
sai ka mai da shi Turanci kenan wajen yin bayanin kenan.
Of course. In na mai da shi Turanci, jarabawa kuma da za a kawo mun, ba za a kawo mun "What is physics?" ba, sai a kawo mun ma hiya ma huwa Fiziya.
Ma huwa fiziya.
To kaga idan ban haɗa duka biyu ba, zan ma gane ainihin tambayar ba.
Ina fatan ka fahimce ni.
Na fahimta, na fahimta. Malam Ammar, shekarun da ka ɗauka wajen shekara 5 wajen karanta wannan communication engineering ɗin nan, tunda shekarun da yawa. To Malam Ammar, ko zaka gaya wa mai kallon mu cewa akwai wani irin ƙalubale ko kuma in ce wani gwagwarmaya ka sha a wannan lokacin da kake so ka haɗa wannan communication engineering ɗin naka?
Wallahi babban gwagwarmaya ita ce dai wannan darijiyar da na yi fama da ita. Gwagwarmayoyin zan iya ce ma guda biyu ne. Na farko, na tsinci kaina a shekarar da na fara gaba ɗaya babu Bahaushe ko ɗaya.
Inna lillahi.
Ni kaɗai ne Bahaushe, kuma haka na fita. Sauran duka irin Yarbawa ne da sauransu. To abun ya ɗan mun wuya saboda za ka ga idan malami ya fita, kowa za a tsaya a ɗan ta tattaunawa, sai dai kawai in tsaya in ta kallon mutane.
Sai dai kai Turanci ko kuma kai darijiyar da kace daman darijiya ake.
Eh, sai dai to abun ya ɗan ban ɗan ji daɗin shi ba. To abu na biyu, gwagwarmayar ta biyu shine matsalar wannan darijiyar da ake ta fama da ita. To kaga wannan a ce in zo in kawo Larabci in karanta kuma in karanta Turancin, abun akwai ɗan matsi haka.
Akwai ɗan matsi.
Of course, to kafin dai a saba haka.
To Malam Ammar, ko za ka yi wa mai kallon mu bayani akan cewa lokacin da ka samu wannan PBL ta Larabci, ko ka je gurin manyan ku, ko in ce gurin wanda suka fi ku aji, ko kuma akwai wanda ya taimaka maka wajen lokacin da kake buƙatar taimako a wannan lokacin?
Eh, zan iya tuna lokacin da ina aji ɗaya akwai wani Injiniya Ishaq. Shi ma Kaduna yake, an haɗa ni da shi lokacin yana ko aji huɗu ne ko biyar. Aka haɗa ni da shi, da na same shi, shi ma ya ce ma abubuwan nan haka suke.
Haka ba canji.
Kawai haƙuri za a yi. Illa iyaka in fassara Larabcin in Turanci.
Ka fassara Larabci zuwa Turanci.
Eh, sai dai kuma ya ƙara da wata shawara cewa zan iya samun malam in ce mai to da Allah a jarabawa zai yiwu ya kawo Turanci da Larabci. Kaga abin zai ɗan mun sauƙi.
Gaskiya dai ma.
To wasu malaman dai suna wannan ƙoƙarin su kawo.
Su kawo.
Don ka san nan yanayin mu Sudan kamar Larabawan sun fi yawa.
Gaskiya sun fi yawa. Kuma suna abu ne akan majority ba akan minority ba.
Babu yadda za Aiwa. So ba yadda za a ce su kawo Larabcin kawai. To sai mu nemi alfarmarsu su kawo Turanci da Larabci.
Kaga kun haɗa biyu kenan. Kuma zai zamanto an baka kamar wani sata amsa da zaka iya yi da Larabci ko kai da Turanci.
Eh, mun haɗa biyu. Tabbas, tabbas.
To Malam Ammar, kamar yadda ka faɗa ka ce ka yi communication engineering. Akwai mai sauraro zai iya ce to communication har da engineering kamar yadda mass communication yake da engineering, ko akwai wani ɗan bayani da zaka yi mai sauraro akan shi course ɗin naka da ka karanta?
To shi telecommunication a taƙaice yana magana ne akan transmitter da receiver. Ma'ana transmitter zan iya ce ma da Hausa kamar tura bayani. Shi kuma receiving ansa. To gaba ɗaya telecommunication yana magana akan transmitter ne da receiver.
Da receiver, na'am.
Shi ne a taƙaice.
Gaba ɗaya.
Aiwa, gaba ɗaya.
A taƙaice yadda transmitter mai karɓa kace ko?
Eh, mai karɓa, shi kuma receiver mai ansa.
Shi kuma receiver Mai amsa.
Transmitter dai mai tura.
Mai tura, sorry, shi kuma wannan receiver
Abun nan. Kaga yanzu zamu iya cewa muna transmitting, yanzu masu kallon mu suna receiving. To wannan shine in short.
In short kenan.
Eh, amma still kuma akwai janibin communication na waya. Shi ma duk ya shiga cikin telecommunication.
Duk ya shiga ciki.
Yadda za ka kira ta bi wasu marahil har ta kai, kamar yanzu in na kira ka a waya, akwai wasu steps da za ta bi har ta kawo wurinka.
Ta kawo kaina.
Yawa, to ɗayan kuma ɓangaren akwai sashen sadarwa, TV da waye da waye. Shi ma akwai marhalat wanda ka san akwai satellite, ta nan za a yi receiving signal ɗin, sai a iya gani ta dish.
To Malam Ammar, kamar yadda ka faɗa, ko in ce kamar yadda masu sauraro muka gaya musu cewa ka gama karatun communication engineering ne a wannan shekarar. To Malam Ammar, ko akwai irin, me zan ce, irin son a ci gaba da karatu, ko kuma anan za a tsaya a koma gida a je za a yi wannan da shi?
A gaskiya ina da sha'awan ci gabawa zuwa marhalar masters.
Masters kenan.
Eh, ina so in yi masters amma ba a ita sadarwan ba. Na so in yi a kan harkar lantarki.
Shi kuma kake son Na'am.
Eh, masters ɗin, aiwa.
To Malam Ammar, a shekara 5 ɗin nan da ka ɗiba, dole ne ya zamanto bayan wuya aka ce dama in ji Bahaushe sai daɗi. To Malam Ammar, akwai wani bacin gwagwarmaya, akwai irin ƙalubale da ka samu a matsayinka da ka faɗa a ajinku kai kaɗai ne wanda kake Bahaushe, wanda sauran duk 'yan uwa ne Yarbawa, ba yaran ka suke ji ba? Akwai wani mai zan irin a wani kaɗaici da ka samu kanka a wannan lokacin?
Tabbas akwai, tunda kaga mostly 'yan ƙasan nan ba kowa ke jin Turanci ba.
Gaskiya ne.
To sai ya zama tuna ɗan samu irin 'yan Ghana da 'yan Kenya haka. Da su ne za mu ɗan rinka communicating ana abubuwa. Abin nan da nake so in ce ma shine matsalan da yawan nan Larabcin nasu, da a ce misali fusha ce, to duk abin zai zama da sauƙi.
To daman in na gane, daman kayo mai sauraron mu magana tun farko cewa, ko in ce mai kallon mu kai mai magana tun farko cewa kana fassara abin ne da ke Larabci zuwa Turanci. Kenan ka samu haɗin gwiwa, ko in ce ka samu taimako ne daga 'yan uwa Ko in ce ƙasashen wanda suke yin Turanci da kamar da ka faɗa irin su Ghana da Kenya, da su kuka haɗa ƙarfi da ƙarfi kenan wajen ku ga kun ciwa abin da kuke so ku ciwa buri kenan.
Tabbas, za mu haɗa kanmu mu je misali mu samu malami mu ce mai, to kaga mu daga ga ƙasashenmu kuma Larabcin nan ba a yin shi. So muna roƙonka in jarabawa za ta zo kai muna la amin Turanci. So kaga in aka ce yi Turanci gaba ɗaya za a ɗan cutar da wasu. To sai ya amfani da wannan dama ya kawo Turanci da Larabci.
To Malam Ammar, yadda ka gama wannan digirin, ko za ka iya gawa mai sauraro akwai wani wahala da ka sha lokacin da kake wannan karatun?
Eh to, wahalar da na sha dai.
Irin wahala ta lokacin ƙaƙailula, ga lokacin safe ba a gama bacci ba, kuma da ga lokacin mu ɗaya ba ɗaya ba ne da lokacin Abuja ko in ce agogon Najeriya, akwai bambancin wajen awa 2. Ga wannan lokacin ka saba haka kai ƙarfe kaza kana ba, amma wannan lokacin ka tashi ne wajen ƙarfe 6 a Najeriya, wanda kuma ba wajen ƙarfe 6 nan muke tafiya ko in ce ake tafiya makaranta a Najeriya ba. Ya aka ka haɗa har kai shekara wajen 5 kana yin wannan abun, kuma har Allah Subhanahu wataala ya kaddara a wannan shekarar da aka gama?
To wallahi ka san dai kamar yadda Allah ke cewa inna ma'al usri yusra, sannan dukan wani tsanani yana tare da sauƙi. Sannan idan mutum ya yi haƙuri a ko menene zai samu nasara. To da haka dai kamar yadda ka ce za mu tashi ba a so ya za a yi haka dai a je a shiga aji har kuma Allah ya yi mun zo mun kammala shi digirin.
Kun zo kun kammala shi karatun naka kenan.
Eh.
To Malam Ammar, kamar yadda shirin namu yake na gwagwarmaya, yadda aka yi gwagwarmaya aka yi ƙalubale wa ga matasa. To Malam Ammar, a matsayinka na matashi mai, ko in ce matashi ne mai ƙarancin shekaru, to Malam Ammar, wani abu kake ganin zaka koma ƙasarka ya zamanto ka kafa wanda matasa za su samu cimma burinsu da shi, ko kuma matasa su samu alkhairin abin da ka zo ka karanta ana?
Ai wato a gaskiya dama tun ina aji 5 zan iya cewa na gaya ma ɗazu na yi course akan harkar wutar lantarki. To sai wata idea ta zo mun, me zai hana a ce akwai wani kamfani haka wanda zai yani rinƙa yin tadrib, na nufin zai rinƙa horar da mutane su koyi yanayin aikin wutar lantarki. Da na fara wannan tunanin sai na ga ai kamar tunani ne mai kyau. Na samu shi ubangidana na mai bayani, ya tabbatar mun da cewa eh wannan abu ne mai kyau. To da haka na samu na zauna da wasu 'yan abokanai na, muka ɗan yi magana, suka ce eh to hakan yayi. Suka ce to a ba ma shi ita kamfanin suna, ko kuma in ce shi kamfanin suna. Sai da na zuwa na yi tunani na ce to bari in ba shi Al-Saharus Electrical Wiring Center.
Al?
Al-Saharus Electrical Wiring Center.
Masha Allah.
Shi Al-Saharus ɗin kawai na tsaya na yi tunani wane suna zan sa, kawai sai na ce ah bari in tattaro first name ɗin 'yan gidanmu kawai.
Shi ka tattara ke?
Eh, kowane alphabet na 'yan gidanmu kawai na haɗa.
Za ka yi wa masu sauraro ko ka gama in yi so in sun gani shi kenan, irin gida in sun gani yadda ka tattaro ka faɗa. Ita al ɗin tana nufin me da la ɗin tana nufin me?
Kaga ita A tana nufin Ammar. L ɗin kuma tana nufin AL ne ko?
Eh.
Tana nufin Lutfi. Sai menene S? Tana nufin Sausan. Sai A tana nufin Ammara. Sai R tana nufin Ruqayya. Sai U tana nufin Ubaida. Sai S ta ƙarshe tana nufin Subai'a.
Masha Allah, kaga ka tattaro Ka tattaro kenan a ɗan ƙaramin abu kuma da ka raba shi sai ya zamanto babban abu.
Waɗannan su ne. Tabbas ya zamanto suna.
Sai ya zamanto suna.
Mutane da yawa suna tambaya wai kai menene wannan?
To yau dai ga su sun ji.
Lallai kam sun ji.
To Malam Ammar, mu dawo cikin shirin namu na yadda gwagwarmaya da kuma ƙalubale. To Malam Ammar, ya aka gurin farkon semester lokacin da aka fara wannan abin na Larabci, aka rubuta jarrabawar Larabci, ya aka yi sakamako ya kasance?
Wallahi kamar yadda na ce maka ana yi dai ana yi, su suka ba mu shawaran cewa ai mu samu malaman mu yi musu bayanin cewa a fassara mana zuwa Turanci. Mun ɗan samu nasara akan wannan janibin. Dan daga ƙarshe sai muka je muka samu HOD. Shi head of department na ɓangaren, muka ce mai to kaga ga matsalan da muke facing, me zai hana jarabawa a kawo Turanci da Larabci? Shine ya ce mana tsarin makarantar gaba da ita jami'ar ƙasa da ƙasa, karatun ina nufin koyarwar da za a yi, shi malami zai koyar da darajiya, amma zai ba da handout da Larabci.
Da Larabci Fusaha. Wani kaga kenan da darijiyar ne saboda 'yan ƙasar su haka saboda su fahimta.
Yawwa, saboda 'yan ƙasa.
Ko kuma da yake wafidin ne, in yaso sai ku karanta da ku karanta Da ku karanta da me?
Mu karanta da Turanci.
Da Larabci, ku karanta da Turanci.
Turanci. Eh.
To Malam Ammar, dangane da yadda aka yi karatu, tunda na san dai injiniyarin ba.
Kamar sauran kwasa-kwasai bane ba yadda yake da, kamar yadda ka faɗa, su physics, su chemistry, su mathematics, banda irin wasu abubuwa. To Malam Ammar, ya aka yi aka daure, aka cije, aka ba wa rai haƙuri wajen ana son a ga, za ga na kusa da kai kallo yake, ko na kusa da kai zai tafi bal, ko na kusa da kai dai akwai abin da yake damunsa, amma kai ka zauna wajen ka ce kai sai ka yi wannan abin har ka cimma burinka. Ko ya aka yi wajen wannan gwagwarmayar? Saboda mai kallon mu zai so ya ji yadda aka yi gwagwarmayar haka.
Eh, to ni da'iman abin da nake sawa a raina, na san na bar ƙasa ta Najeriya domin in yi karatu. Ba abin da na zo yi nan sai karatu. Iyayena karatu suka turo ni. To duk lokacin da aka ce wani test ko jarabawa ya zo, wannan abin nake sama zuciyata da haƙuri. Sai kaga kuma na cikin taimakon Allah na yi karatun. Saboda one day, dole dai yawmu minal ayyam zan bar wannan ƙasar in Tabbas.
ko da kwali ko ba kwali.
To kuma gara dai mutum a ce ya koma gida Ya faranta ma iyayen shi.
kwali. Gaskiya ne wannan.
Saboda ai su ma sun yi hidima tun aji 1 har aji 5.
kana Gaskiya ne, malam.
To wannan shine a
To Malam Ammar, ko za ka iya gaya wa masu saurare, kamar yadda aka ce engineering, wani zai so ya ce yanzu yana gida shi ma engineering yake karanta, la'alla ma kuna course ƙwaya ɗaya, zai so ya ji yadda ka raba irin kwana kana yin karatun awa 5, awa 8, awa 9, har ya zamanto ka samu wannan nasara. Maybe yanzu shawarar ka yake nema, ya ga yadda shi ma abin da ka yi, tunda shi ma so yake wata ran ya zamanto ya, ko in ce so yake wata ran ya ga ya dace kamar yadda ka dace.
Tamam, to shi dai engineering tun asali yana buƙatar a ce mutum yana da asas akan calculation. Ka san ka iya calculation 1 plus 1, to ka tafi dama shi yasa.
Wato kamar yadda kace engineering kenan, kamar yadda ka lissafo mana wajen ƙwaya biyar ɗin, kowane ɗayan su kenan yana buƙatar wannan calculation ɗin.
Kowanne yana buƙatar calculation. Amma wani lokaci ana ɗan samun, maybe ba zan iya cewa ba, matsi wurin iyaye. Sai ka ga baba ya ce, "A'a, kai ka yi medicine kawai." Zai fi kyau a ce an ba yaro dama abin da ya ga zai iya yi, ya je yi.
Ya je.
To wannan zai sa mutum ƙwazo. To kaga shi engineering ɗin gaba ɗaya, kamar yadda na ce ma, yana buƙatar calculation. Za ka ga wani ya ce, "Kai, ni wallahi calculation ɗin nan ba na son shi." To kar ka ba shi shawarar ya je engineering, ya tafi inda ya ga zai iya. Medicine yake so, medicine za mu iya cewa hadda ce, kusan hadda ita tafiya.
Gaskiya ne.
Theory ne. To ka gani ni kuma gaba ɗaya theory nan ba na son shi. Na fi son dai a zo a yi calculation kawai a wuce wurin. To kamar yadda ka ce, irin abin da dai na ɗora kaina a kai fannin karatu, zan bari irin
Ko kuma in ce Malam Ammar, dangane na ga ka yi magana da yawa, kana buƙatar hutu. To Malam Ammar, za mu tafi hutun rabin lokaci, kafin mu dawo insha Allah ka sha ruwa, ka ƙara samun nutsuwa, sai mu ci gaba.
To shi
To masu kallon mu, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake ko in ce barkanmu da dawowa a hutun rabin lokaci. Kada ku manta, za ku iya kama mu kai tsaye daga kunci, za ku iya samun mu a ƙarfe 9 agogon Abuja, sannan ƙarfe 11 agogon Makka, a cikin shirin namu na yau da gobe, wanda muke magana akan, ko in ce wanda muke tattaunawa da ɗalibi Ammar Umar, wanda yake ɗalibi ne wanda ya karanci engineering a jami'ar ƙasa da ƙasa, wato International University of Africa. To Malam Ammar, sannun mu da dawowa.
Aiwa, sannu Malam Ahmad.
To Malam Ammar, kana magana a wancan lokacin, sai kuma lokaci mana halin sannan za mu tafi hutun rabin lokaci. To Malam Ammar, tambayar da nake maka ba ma sai na ƙara maimaita ta ba, na san masu sauraro sun santa. Malam Ammar, ko za ka ci gaba da maganar nan ta ɗazu?
Eh, to akan menene
muke magana akan lokaci, yadda kake karatu na awowi haka.
Haka. Shine na ce maka akwai ɗan tsari da nake yi.
Na'am.
Idan na dawo makaranta, mostly ka san ana tashi makaranta ƙarfe 4.
Na'am.
Ita ce dai ba a wuce da 4.
Ba wuce Na'am.
Na nan Sudan nake nufi. In mun dawo, to ina ɗan samun bacci zuwa kafin dai magariba.
Wanda ake kiransa ƙailula kenan.
Eh, a'a, la'asar na ce ba, bayan la'asar.
Eh. Bayan la'asar ba kenan.
Ina so in ma bayanin dare ne.
Na'am.
Bayan la'asar a ɗan samu bacci zuwa magariba a yi sallah. Isha'i ma a yi sallah, sai a kwanta. Idan an kwanta sai a sa alarm irin ƙarfe 12, 1 haka, sai a tashi kuma a ɗauki a kama fagen fama a yi ta karatu.
Kenan.
Eh, to ka san lokacin, yani lokacin shiru ne, babu wani hayaniya da sauransu. Lokacin karatu da kayi kawai za ka ga ya shige cikin ikon Allah.
Masha Allah.
To wannan kusan shine dai ni tsari da na bi. Ina bin tsarin karatun dare. Dan da ranan nan dai hayaniya ce da sauransu. Amma da dare za ka ji tsit, amma maybe tare da wani kuke a ɗaki, ƙila yana bacci, sai ka tashi kai ta karatunka.
Tabbas.
Nan take za ka ga kawai karatun yana shiga.
Tabbas.
Aiwa.
To Malam Ammar, kamar yadda ke magana a baya na yadda ka karanci electrical engineer, so irin kuma kana communication engineer. To Malam Ammar, masu sauraron mu ko in ce masu kallon mu, kai musu magana akan cewa ka kun je masallaci ke da wani uban gidanka ɗan Congo, ko in ban manta ba, kun yi, me zan ce, kun haɗa wiring a masallaci. To Malam Ammar, kafin a fara, ko an sha ko an ce ko kun ka sharaka irin daurat ɗin nan da ake yi, irin seminar haka?
Lala, ban sharaka ba, shi dai ne, shi ne dai mutum na farko da na fara koyan harkan wutar lantarki.
A gurinsa.
Kuma abun ya faro daga irin muna zaune a hostel jami'a.
Na'am.
Sai ya zo iske muna kwance, ina ga ko socket ne haka.
Na'am.
Da ya zo ya gan mu shine ya ce a gaya ma, ka san kowane ɗaki akwai ra'isul gurfa ko Shine ya gaya ma ra'isul gurfan, ya ce ya ce mana idan muna sha'awa a harkar wutar lantarki, akwai wani masallaci a can Haji Yusuf.
Na'am, na'am. Na'am.
Yana wiring ɗin shi.
Na'am.
To in muna sha'awa mu zo. Da na tsaya na yi tunani, dama kamar yadda na ce ma ina son wannan ɓarayin.
Na'am.
To kawai sai na je na same shi, abin kamar wasa. To mu biyu muka gama aikin masallacin gaba ɗaya.
Kai da shi ɗin?
Ni da shi. To ina ga bayan nan ne da ya ga sha'awa ta abin, sai ce min to ya kamata mu zauna, ya samun lokaci ya zo ya koya min ita harkar lantarkin gaba ɗaya.
A rubuce kenan?
A'a, ba a rubuce ba, Aikace.
a aikace. Shi ma ɗalibi ne kenan a makarantar, ko in ce ɗalibi ne a ɓangaren koyar da harkar engineering ɗin?
A'a, ba ɗalibi ne. Abin da ya faru, shi kawai ya zo ne ya karanta Islamic ne.
Islamic kenan.
Eh, domin ya ce mun ya yi shekara 25 yana harkar wutar lantarki. Shekara 25.
25.
25 tabbas. Nan kuma Sudan ya zo ya samu shekara 10 kawai aiki yake. Ya je can ya nuna mu 'yan wasu kamfanona da ya aiki. Ya je can ya aiki, ya je can ya aiki. Ka san za ka iya sanin wani stadium ɗin nan na Siniya?
Na'am, na
To shi ma ya samu contract a kai. Lokacin da ya samu ya mun magana ga contract an samu. To ni kuma lokacin muna gab da za mu je kafila.
Kafila, na'am.
To kuma ba zai yi in haɗa abun ba, sai na ce mai to gaskiya ni dai kafila zan yi.
Gaskiya ba zai yi ba.
Kawai sai na bar abun.
To Malam Ammar, ka yi magana akan so kake in ka koma Najeriya wajen ka ga yadda matasan ka sun amfana da abin da ka karanta, ka fara mana magana akan kamfani. To Malam Ammar, ya za a yi a ƙirƙiri wannan kamfanin?
Wallahi kamfani zan iya ce ma an riga an ƙirƙire shi. Dan kamar yadda na ce ma, da tunanin ya zo na zauna da wasu abokanai na, aka sa mai suna. Bayan nan sai muka ce to yanzu menene abu na gaba? Abu na gaba sai na ce to ina ga kamar mu haɗa wani workshop haka, training.
Na'am.
To sai muka zo abu kamar wasa muka sa training, muka mammanna elan.
Na'am.
Sai ko gashi cikin ikon Allah ana ta kiran mu.
Na'am.
Waye waye, a ina za a yi? Mun sa shi Sati ɗaya za a yi, muka sa a Ifriqiya. Duk da zan iya ce ma yanzu nan ba mu da center wadda za a ce ga wancan ɗinmu nan, kawai dai tana nan dai. In za mu yi wani occasion, za mu samu wuri mu yi renting. Ka san akwai inda ake renting.
Irin salat ɗin Hall saka.
So sai mu yi renting. Aiwa.
Gurin taro haka.
Tabbas. To da haka haka dai mutane suka zo da ƙasashe daban-daban, Somali, Najeriya, Kenya, duka suka zo. Kuma ni da na tashi abin, su abokanan nawa su yi maganan cewa ɗan engineering kawai za a bari ya amfana. Na ce a'a, da ɗan shari'a da ɗan iktisad.
Da ɗan lawyer, kowa ya zo.
Kowa da kowa.
Tunda dai gida za a koma.
Tabbas, kawai sana'a ce da mutum ya je ya yi zaune, duk abin da ka taɓa a sana'an za a biya ka. Sai in kai ka ce a'a, wannan ihsani ne, amma duk gyaran da kai sai an biya ka kuɗi.
Wato in na fahimta kenan, kamfanin da za ku haɗa ba irin kamfani ne wanda zai inga irin fitar da tumatir ba, irin markaɗaɗɗen tumatir ko makamancinsa. Wato kun kamfani ne wanda zai koya matasa yadda za su kafu da kafafunsu kenan.
Tabbas, yadda za su kafu da ƙafafuwansu, sannan kuma za mu rinka ansan irin contract haka. As in maybe gwamnati tana da wani Eh, yawa, kwangila nake nufi.
Wato kamar wata kwangila haka za ku inga amsa.
To yanzu dai cikin ikon Allah zan iya ce ma an yaye mutane wurin 18 daga ƙasashe daban-daban, ko kuma in ce ma daga garuruwa daban-daban.
Daga ƙasashe daban-daban.
Akwai Somali, Kenya, Najeriya, kuma Kano, Katsina, irin haka dai. Mutane 18 cikin ikon Allah an yaye su.
Mutane 18 aka yaye a tafiyar kenan.
Eh. Haka. Ya tafiyar.
To.
Ina nufin su yanzu ba ni da shakka a kansu, za su iya ma yanzu misali kana da gida gidan ne, in ka kira su za mu tura su su yi ma aiki, kuma ba mu da fargaba a kansu.
Malam Ammar, Malam Ammar. To Malam Ammar, dangane da dawo cikin maudu'in namu na karatun naka na engineer wanda kai akan communication engineer. To Malam Ammar, za ka ga cewa engineering abu ne wanda yake mai wuya ko a ina ne. Wuyarsa wacce al'umma suke guduwarsa shine yana da irin su physics, chemistry, ba hutu, ba waye, wanda za ga al'umma su kawai suna, wasu al'umma za ka suna bin abu ne wanda yake mai sauƙi. To Malam Ammar, wane kira za ka yi ga matasa wanda za ka ga su Allah ya mai ƙwaƙwalwar cewa zai iya engineering ɗin, amma kawai kasala ce, shi baya son irin karatun da kai, irin ka tashi da daddare, za a ce Allah ma ya ce dare mu tabbawa, kamar yadda muke cewa, ka tashi kawai ka zo ka tafi, ka zo ka je ka ce za ka yi karatu. To Malam Ammar, wane kira za ka yi wa wayannan matasa akan haka?
To kiran da zan musu shine dai shi wannan karatu sai mun dage da shi. Abin da kai za ka iya, ni ma mutum ne, zan iya yi.
Gaskiya ne.
Babu wani bambanci tsakanina da kai. Duk abin da za ka iya zan iya. Sai dai abin da nake so in ce duk ya kamata a ba kowa fursa. Wannan yana so ya engineering, a kai shi engineering. Medicine yake so, medicine. Islamic, Islamic.
Islamic.
Mass com, mass com. Kar a wani irin matsa. Dan matsawan shi zai sa yaro tun da bai san shi sai ya ji kawai baya bukatan abu. Amma duk yadda mutum yake da ragama yana so ya yi abu. Kaga kamar ni na taso da engineering. Ni a jikina har a zuciyata ina so.
Wato kuma in na lura kenan, ba ruwan masalan iyaye da cewa ka je ka yi abun ka kai Malam Ammar kenan, kai ka gani kuma kai ka ce musu kana so, suka wafaka masu, ka samu albarka kenan ka.
Haka ne, tabbas. To irin haka ma ya fi mutum ya ji ƙwarin gwiwa da a ce an sa shi wani abun da bai so.
Na'am, da a ce mutum ya je abin da ba shi kenan ba, watakila ma karatun ya daina, watakila ma ya zamanto akan karatun ya buɗe ya shiga wani gurin, ko in ce wata hanyar daban. To Malam Ammar, dai a dai mun ƙara ko in ce kuma mu ƙara dawowa akan maudu'in namu na injiniyar, tunda abu ne wanda injiniyarin ko a baki zaka ji akwai wahalar faɗa, ballantana a aikace. To Malam Ammar, ko zaka iya tunanowa, tunda an ce bayan wuya sai daɗi, ko kuma in ce duk wanda ka gani a dai karin magana Hausawa dai, duk wanda ka gan shi ya zamanto wani, to in ka bibiya za ga akwai abubuwa da dama wanda ya cimma. Saboda ana cewa, Larabawa suna cewa man talabal ula sayara, wanda yake son ya game, wanda yake son matsayi ko wanda yake son ɗaukaka, to dole fa sai ya ƙaurace wa dare, dole sai ya daina bacci a dare. To Malam Ammar, ko akwai irin, ko in ce ko akwai irin wahala banda wahalar da ka sha da ka faɗa wa masu sauraro ta karatu da waye, akwai irin wahalar nan ta sanyi, ta ruwan sama, rana, ga Sudan da rana, wanda za a dawo ba hutu kuma a ƙara ɗauka a ƙara tafiya. To Malam Ammar, ya aka yi wajen ka ga ka sa zuciyarka sauri? Saboda ina magana ne akan masu kallon mu, saboda ina so tun da magana ce ta yau da gobe, wani ya ji wahalar da ke sai ga ashe shi bai yi komai ba, shi ma yanzu ya ƙara naɗa belet, ya ƙara tamke ta, ya ƙara zuwa ya yi abin da yake so, tunda amfana ne na ƙasa baki ɗaya, ko kuma in ce amfana ne na al'umma baki ɗaya. Ko akwai wata wahala da za ka iya tunanowa wacce ka sha ta a lokacin da kake karatun da ta injiniyar?
Eh to, wahalhalun dai ba su wuce dai waɗanda na faɗa ɗazu ba.
Na'am, ba su fici waɗanda ka faɗa ba kenan.
Wannan matsalar larabcin nan, sai kuma kasancewa ni kaɗai ne a aji, wannan kuma ba za mu ce kira ta wata wahala can ba.
To Malam Ammar, ba wani challenges da ka Fuskanta ko in ce wani ƙalubale a gurin 'yan uwanka ɗalibai ko wajen 'yan uwanka malamai wajen lokacin da kake gabatar da wannan kwas ɗin?
Tabbas akwai challenge.
To malam.
Challenge na farko, ɓangaren su malaman. Wani lokaci zaka samu malamin ya ce shi ba zai wani kawo Larabci ba, I mean ba zai ba da Turanci a jarabawa. To kaga irin abin ba za ka ji daɗin shi ba.
Gaskiya ne.
Kawai ka mai magana da irin lalama, malam da Allah ɗan kawo Turanci, zai ce la, kawai Larabci me me me. To irin wannan abin gaskiya ban ɗan ji daɗin shi ba. Ya zama wani challenge wanda abin ya ɗan yi wuya kafin a saba da shi Larabcin.
To Malam Ammar, yanzu ya kake jin kanka haka? Irin kana jin kanka masala yanzu ka gama, ko in ce ba digiri bane ba ko? Ka gama karatun engineering za a ce. To ya kake jin kanka kuma ya kake jin al'ummarka yanzu, na yadda al'ummarka burinka ya zamanto kowa ya waɗa inda ka waɗa, tunda an ce wanda ya shiga kowa, wanda ya shiga wuta burinsa shi ma ya ja al'umma. Wanda ka karanci engineering, burinka kai ma ka ga al'umma da sauran al'umma sun karanci wannan abin. To Malam Ammar, wani shawarwari kake da su ga ɗalibai wanda suke irin yan aji SS3, wanda suke karantar science, wanda suke so su engineer, wani shawarwari kake da su wanda zaka ba su?
To da farko dai zan so in fara gode ma iyayena, su da suka sani a turba har Allah ya nuna min gashi na ƙarasa.
Yanzu ka zama call engineering. Akwai call ba ko? Akwai kuma Akwai call engineering.
Tabbas. Na gaskiya. Sannan abu na biyu, su ɗalibai uwana maybe wanda suke SS1 zuwa 3 haka. Abin da nake so su mai da hankali shine shi kan shi karatun. Dan yanzu ɗalibai ana da wani abu. Za ka ga mutum ya ce ya zo ana jarabawa ta kusa, yi karatu, a'a ba zai ba, maybe ya fi so ya kalla na ɗan uwan shi, wani abu mai kama da haka.
Irin exam malpractice.
Yawwa, something like that.
Satar jarabawa.
Yawwa, ko kuma kaga wani ya shigo da takarda yana ta wani wani ma kaga jikin shi yana rawa.
Allah sarki.
To irin abin da gaskiya ba daɗi, domin shi wanda ke cin first position a aji, kai ma za ka iya cin first position.
Za ka iya, Za ka iya.
Abun ne kawai yana buƙatar dauriya da mai da hankali da kuma sa rai. Zan iya cewa mutum ya sa a ran shi cewa yes, zai yi abin da kai zan iya yi. In kuma ka yi batun engineering, abin da zan ce musu kawai, mutum inda yana son yin engineering ya mai da hankali akan lissafi. Na lissafi dole ne, wannan lissafin kusan wajibi ne tun daga aji ɗaya, biyu, uku har huɗu, lissafi ne kawai.
Har huɗu? Sai aji biyar kenan.
Eh, duk da Eh, duk da ya danganta, kamar yadda na yi ba bayani ɗazu, engineering ya kasu kashi biyar. To kaga kamar ɓangaren electrical, wato wutar lantarki, gaskiya duk calculation ne a wurin. Calculation. Amma ɓangaren itisalat, telecommunication kenan, wanda na yi sadarwa, shi har zuwa aji uku ne ina ga calculation ɗin zai tsaya. Sauran duk irin bayani ne akan satellite, su transmission da receiving, hanyar sadarwan gaba ɗaya. To mutum zai iya duba, ina son in engineering, wane fanni nake son in yi? Mechanical, a ina da ƙarfi a calculation, to bari in tafi mechanical. Mechanical shi ma calculation yana ɗan da yawa. Sai ka tsaya ka duba, a'a ni na fi so in rinƙa hadda, to hadda, zo telecommunication. Dan telecommunication calculation ɗin kaɗan ne, ba wani complex, ba wani calculation mai wuya bane.
Irin complex ɗin nan.
Eh, complex ba mai wuya bane, kawai somehow simple zan ce. Amma in aka ce ma power, ɓangaren wutar lantarki, to gaskiya calculation ne.
Kawai ba ruwan su da mujamala kenan.
Calculation ne gaskiya sosai ma kuwa. Sai civil, sauran duk calculation, amma dai power, ɓangaren lantarki, da ita tafi calculation. To sai mutum ya duba, a'a ɓangaren hadda nake so, tafi inda hadda. Ɓangaren lissafi, tafi inda lissafi. Ɓangaren zane nake so, akwai architectures masu zane-zanen gida, suka tafi zane. Ina ga wannan shine zai ɗan sawwaka abun ga wanda yake so ya shiga engineering a yanzu.
Wanda zai ke so shiga engineering kenan a taƙaice.
Aiwa.
To Malam Ammar, kamar yadda wasu abu suke cewa an yi suya an manta da albasa kenan. To Malam Ammar, kamar yadda Jami'ar Afirkiya, ko in ce jami'ar ƙasa da ƙasa, ta zamanto ta yi suna akan duk wanda ya zo daga kowace irin ƙasa, ko ɗan Sudan ne, sannan kowane tsangaya zai yi, dole akwai wasu abubuwa da ake kiransu maɗalubatul jami'a, wato kuma wasu abubuwa wanda ake yi irin su fiqihu, su hadisi, su Qur'ani, su sauran abubuwa wanda ana yi ne don mutum ya ƙara sanin musuluncinsa kafin ya shiga, ya zamanto da'i, ya zamanto mai da'awa, kamar yadda suke cewa a ko'ina. To Malam Ammar, a lokacin nan a matsayinka na ɗan boko a gida kenan, wanda ka karanci irin western education ɗin nan, wanda tun a gida ba Arabiya kai ba, kuma ka zo nan ba kai matsalubat ba, na san dai kafin a fara fuskantar gane waɗannan kwasa-kwasan an ɗan sha mushakka. To za ka iya gaya masu sauraro, ko in ce za ka iya gaya masu kallon mu yadda aka yi ka fara lokacin da ka ji an ce za a yi fiƙo?
Eh to, a gaskiya Ni na ɗan iya Larabcin kafin in zo nan, dan babana ya karanta, yana da PhD a Arabic. Kuma ya ma zo Sudan ya yi masters a, za ka iya sanin Duwali.
Na san Duwali.
A take jami'atu Ma'ahadu Duwali. A nan ya yi masters ɗin shi.
Ma'ahadu Duwali, na san Ma'ahadu Duwali. Masha Allah.
To sai ya zamanto ina ɗan da background amma akan shi fusa ba wannan ta'al shunu shunu ɗin nan nasu ba.
Wato an miya su.
Of course, ya zamanto ina ɗan da background kuma a gida ka san akwai tsari na Islamiyya.
Na'am, akwai.
To na yi Islamiyya aji 1 har zuwa 6. To da na zo ban ɗan samu irin wahalan abun ba can sosai. Amma na akwai wani Malam Bashir haka, ɗan Zamfara mu ne can. Yana karantar da littattafai haka. Da na ga haka sai na ɗan yi amfani da wannan fursan in ɗauki muzakira ta su ulumul Qur'an su waye da waye, sai in je ya ɗan biya mu ya karanta mun da Hausa in ɗan fahimci abin. Saboda ka san wasu abubuwan fahimta suke buƙata.
Gaskiya ne.
Ba ko inda ake hadda ba.
Ake hadda ba, tabbas.
To marhalar dai da na bi na samu shi wancan malamin ya ɗan taimaka mu.
Na'am. Wannan marhalar ka bi kenan.
Eh, ita na bi.
To Malam Ammar, a guje-guje, ko in ce a duba da yadda lokaci yake mana harara, ko in ce lokaci yake mana halinsa, a guje, ko in ce a gaggawa, ba a guje-guje ba. A gaggawa wani kira kake da shi, tunda na san wannan shirin namu shiri ne wanda yake mai faɗi, ba lalle ne zamanto za mu gama shi a yau ba. Tunda muna so mu ji tun sai mun wanke ka tsaf tun daga farko har ƙarshe, tunda magana ce na yau da gobe. To Malam Ammar, wana kira za ka yi, ko in ce ɗan kira kafin a yi babban kira wa ga matasa wanda yanzu suke tashi, wani kira za ka yi musu wajen cewa, ko in ce abokananka na jami'a wanda suke karatun engineering da kuma na gida wanda suke, wani kira za ka yi musu tunda ɓangaren nan ka fi ƙarfi, wani kira za ka yi musu wajen su ci gaba da karatuka ko kuma shawarwari da kake da ita?
To, kira da zan ma 'yan uwana matasa da abokanaina shine dai abu na farko mu mai da himma. Shi karatun nan an san da ɗan wuya, amma bayan wuyan za a ji daɗi.
Za a ji daɗi.
Gashi yanzu ni ganin nike kaman jiya na zo.
Kamar jiya ka zo. kuma shekara 5 kai.
Amma gashi Of course, shekara 5. Kaman jiya na zo amma gashi na gama. To abun yana ɗan buƙatan dauriya.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Yana buƙatan dauriya. In mutum ya daure zai ga ya achieving abun.
Gaskiya ne.
Kamar yadda aya ke cewa inna ma'al usri yusra ko?
Inna ma'al usri yusra.
Tabbas, to duk yadda abu yayi tsanani za a samu sauƙi.
To Malam Ammar, mun gode da wannan gudunmawa da ka ba mu, sannan kuma da kasancewa da kai da mu a cikin shirin namu na yau da gobe. To duka duka masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau da gobe wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan akwatin talabijin ɗin naku na New Africa, wanda zai zo muku duk ranar Talata ƙarfe 9 agogon Sudan, wato ƙarfe 10 agogon Najeriya. Sai ku kasance da mu a sati mai zuwa domin kasancewa da Malam Ammar a cikin sabon shirin namu na yau da gobe. Bisalam.